Da hijabinsu. Na'am.
Mun samu wani ne sunan shi Sunday. Ko Sunday maka ne, yana so a shi musulunci. Ya fito daga Kano ne. Sai ya zo nan ɗan uwansa. To suna cikin mota kawai sai kawai
Yana so ya musulunta. Allahu akbar.
Mutum ya saka da shi a motar shi. Ya abin so a taƙaice ya ba shawara ce ya zo masallaci.
Mun tambaye saboda nauyin Kano. Na ne masaukin shi, yanzu ya shiga musulunci, na ne ya ce Yana da koma zai ɗauki kowai shi ne zai sayar ya koma Kano.
Ya ce zai koma Kano. So a taƙaice dai Allah ya so ya yi musulunci mata ne ko ba kuɗin mota.
To bismillah. Ya zo mana, bai sunan na shi zo. Yana jin Hausa? Kana jin Hausa?
Daidai gwargwado.
Kai dai ina ne? Assalamu alaikum. Zo mana. Kai dai ina ne?
Ni asali da Kaduna State ne, Sanga Local Government.
Okay.
Amma a Kano aka haifan, nan nake zaune da iyalaina, nake sana'a ta, nake manage rayuwata. Wannan Abuja da na zo wurin ɗan uwana ne ko mu je wani da shi. Shi yana Gwarinpa, yana 69 Road. Kwana 4 kenan. Sai da ya ce maza ka tura yin shi. Zai nuna min wani wuri na shi. Amma ma muna kan dawowa kenan cikin mota. Sai na buɗe baki na ce masa ni ina wata tunani. Ke sanan na ce ina tunanin musulunci. Ya ce me ya haɗa ka da musulunci? Musulunci kuma kana so ka lalata wa zuriyar mu suna kenan. Ce masa a'a. Ya ce musulunci nan ka shiga banda wahala ba abin da za ka tsina na iya rayuwarka. Ya ce abin da nake sha'awa kenan. Sai haushi sai faka mota wuraren Lazara Lounge haka. Da buɗe da yake zaune, zo buɗe da nake zaune ce su kama.
Ɗan uwanka ne?
Eh, mun buɗe wa mu da shi. Ya ce wulaƙanta ni za ka, ya ce musulunci kace kake so. Daga yau ba ni za ka. Aka yi mota ya tafi. Allah ya so akwai wani da yake ina ga yana ƙoƙarin tare keke ne. Sai tambaye ni, amma na ya haka haka. Sai na mai bayani, sai ce shawarar da zai bani shi ne musulunci ne in dai kana so tsakaninka da Allah. Kar ka jinkirta saboda nan da minti 1 baka san me zai iya faruwa da kai ba. Amma musulunci duk duniya ɗaya ne, duk inda ka karɓa.
Yayi.
Ka karɓa.
Gaskiya ne.
Ka zo nan abin babban masallaci ka nemi limami ka masa bayani ya fi maka.
Na gane. To a taƙaice dai kun ji shi ya zo musulunta ne? Duk dai jawaban da suka yi, muhimmancin shi shine yana so ya musulunta saboda shi ya yi sha'awar musulunci. Tambaya ta farko dai, akwai wanda ya tilasta ka da ka musulunta? Ba wanda ya tilasta ka? Bisa ra'ayinka ne yasa kake so ka musulunta. Ka san addinin musulunci ba addinin tilasci ba ne. Kana shiga musulunci ne gwargwadon abin da kai ka fahimta na gaskiya. An fahimta? Bayan haka kuma akwai kalmatu shahada da ake ba wa mutum. Ita ce kalmar shahada wanda zan faɗa sai ka faɗa. Ka gane? Kaga baka san mu ba, mu ba mu san ka ba. Kawai yake ranka shine abin da kai ka gani na cewa kai kana so ka wato ainihin musulunta. To muna maka maraba. Addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, kuma addini ne wanda yake karɓan kowa da haka. Zan faɗi kalma ta shahada, in na faɗa sai ka amsa. Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Wa ashhadu anna Muhammadan Abduhu.
Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu.
Wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam
To shikenan, ka zama musulmi. Eh, to na tabbata abin da ka faɗa shine kai ka shaida babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. To ba Annabi Muhammadu manzo Allah ne. Da haka shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, manzo ne. Sannan kuma ka yarda Annabi Isa ba Allah ba ne, bawa ne na Allah. Sannan kalmar Allah ne Allah ya sa ta a cikin Maryam, kuma ruhi ne daga Allah. Haka an kafa da wannan, ka riga ka zama musulmi yanzu. Muna maka fatan alkhairi, muna fatan Allah subhanahu wataala ya dawo da kai cikin wannan addini ya kuma ƙara mana yawan ire-iren ku cikin wannan tafiya. Muna fata shi addinin musulunci addini ne ba na wani mutum ba, addini ne na Allah. Da haka addinin nan ba za ka yi min ba, ba za ka ma kowa ba, za ka yi wa Allah ne. Da haka za ka yarda da za ka accepting duk wani challenge da zai biyo bayansa. Kawai ka gane Allah kake bauta mawa. Ko da wani musulmi ya bata ma rai ko ya ma abin da bai dace ba, wannan ba wai yana nufin yana representing addini ba ne. To saboda haka addinin ba wanda yake da shi in ba Allah ba. Mu ma haka muna ƙoƙari ne mu dace. An fahimta?
Alkhairi. Yanzu zaka je kai wanka, sai ka kai sallah na isha da za mu yanzu insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya datar da mu insha Allah ta'ala. Mu samu wasu insha Allah ta'ala. Barakallahu. Wani suna ne kake da shi da?
Michael Sunday.
Sunday? Kai ba haushe ne? Wani me yaranka?
Ni yare ana cire ta Ninzom daga Sanga Local Government.
Okay. So sunan shi Sunday a da, kuma shi ba Bahaushe ba ne. Wani suna kake so?
Ina sha'awan
Abu eh? Abubakar. Farkon wanda ya fara shiga musulunci kenan ko? Sayyidina Abubakar. So kai dace wannan suna, Allah ya maka albarka. Zaka daga sunan ka ya zama Abubakar. Allah ta'ala ya ma albarka. Barakallahu fikum. Akwai wani da ya kira ni jika, akwai wani da ya kira ni, ina ji sati ɗaya ko biyu da ya wuce, sati ɗaya da ya wuce. Ko yau ma yake, wani ɗan sanda ne. Ina Ibadan ne. Sai ce akwai wata baiwa Allah da ta rasu. To wannan baiwa Allah, akwai wani mutum ɗan Nijar ne shi ya aure ta. Shekaransu 15 da ita, suna da yara uku. Kirista ce ya aura. An daura aurensu a coci suka zo. To sai ta zo ta rasu. Sai ce ai musulma ce. Ma'ana ta musulunta. Sai aka ce to yaushe ta musulunta? Tunda ba a ga sadda ka kawo ta shekara 15 da kuke tare da ita ba inda ka taba kai ta ta musulunta. Sai ce ai tana sallah. Tana sallah, tana azumi, tana komai da musulmi ke yi. Amma dai ana doubting shi bai bata kalmar shahada ba, amma sallah ta kama yi. Kuma ga ta tara su, sai aka fara tunanin ya ingancin musuluncinta yake. Kun bayanta? Sai aka kira ni. Sai na ce to, na ba su dama su kira ni, ba su kira ni ba sai yau. Da zan dadda zan ga wajen azahar suka kira ni. Shi dan sanda sai ya kira ni. Don tara su har an mata jana'iza, an dai accepting dai musulma ce tunda tana sallah. To sai na ce to ai shi sallah ba shi ke tabbatar da mutum musulmi ne ba, ko azumi. Sai ya faɗi wannan kalmar da muka bayar ita ce rukuni na farko fa. Haka in ka tsallake ta baka zama musulmi ba ko kana sallah. To sai na ce kai yanzu ya aka yi? Sai muka yi waya da shi, sai yan sandan sai ya bani shi wa wancan waya, shi asalin mijin na ta kai ya aka yi? Ya ce eh to shi gaskiya bai taba kai ta wani guri ta yi ta karɓi kalmar shahada ba, amma dai tana cewa la ilaha illallah. Kaga irin wannan al'amari akwai kwaba a cikin shi. Tana cewa la ilaha illallah ko shi tana sallah, ya ce ko bata, nace a. Ya ce shi dai bai taɓa kai ta wani guri ba, amma a jawabinsa dai na fahimci yana nufin kawai faɗin la ilaha illallah take ba wai ta zo intentionally ta karɓa addini ba, kawai kaga yana sallah shi ma ya kama. Kaga wannan al'amari akwai rudani a cikinsa. Na ce to amma tunda ta ce ka faɗa ta ce tana cewa la ilaha illallah, to shikenan Allah ya ji kanta, ko ba haka za a faɗa ba? Tunda har ya tabbatar da tana cewa la ilaha illallah, shi ya ji da kunnen shi tana faɗan la ilaha illallah, to shikenan da wannan za mu karɓa a matsayin shaida ko Allah shi zai yi hukunci kan sauran. Amma dai yana da matuƙar hatsari kana tare da mutum ko ya kama sallar da kai baka ce mishi ya karɓi kalmar shahada ba. Dole ba ne sai an kai ta wani masallaci ko sai an kai shi wani masallaci ya karɓa. A'a, kai da ita zaka iya bata, ko kai da abokinka zaka iya bashi, ba wani sanarwa ma, sai dai ga ya kama sallah, ya musulunta, ya musulunta a hannuna yayi. Ba sai an yi wani shela ko an yi sanarwa ko sai an je an samu limamin juma'a ba. Kai ko ta waya ne, ni na ba da kalmar shahada ta waya ma na bayar. Ka yarda zaka musulunta, shikenan. To fada yanzu dan akwai wanda aka taba cewa za ta zo waje na ta musulunta tun daga Gwagwalada. Da asuba aka kira ni, sai na ce a'a, ai ba sai kin zo ma tukunna, ai sauran al'amari ne za mu tattauna daga baya. Far karɓar kalmar shahada a wayan take nan a wayan da ba ta kalmar shahada.
Haka ake yi, ba sai an yi wani biki ko an shirya ba. Ba san yaya kwanan mutum yake ba, ko an bata lokaci. Sai sa ko huɗu ba limami yake yi, ko huɗu ba liman juma'a yake yi, aka ce ga mai musulunta, sai ya yanke huɗu ba ya musuluntar da mutumin, sannan sai ya ci gaba da huɗu ba. Da haka musuluntar da mutum ba sai liman ba. Kai baka yi faɗin la ilaha illallah ba ne? Sai ka faɗa ai. Ka iya faɗin la ilaha illallah, shikenan. Wani zan musulunci kenan, zauna. To ce la ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya faɗa, an ka faɗa haka ma yayi. Shikenan, sauran al'amarin kuma sai ka kawo shi wajen mu, sai mu koya mai yadda ake yi ko yadda zai yi wanka da sauransu. Amma sai ka ga yanzu mutum ya ce zai musulunta, sai a yi ta yawo da shi daga gari zuwa gari ko daga anguwa zuwa anguwa, wai ana neman limamin da zai musuluntar da shi. Wa ya gaya maka sai liman zai musuluntar da shi? Ko kuma yanci abin da kyau? To kaga sai ya ce to yanzu ƴaƴanta da ta haifa, ita wannan mata da ta rasu, ƴan uwan suna shirin su kwashi yaran sa mai da su kiristanci. Ya ce daga ciki akwai yarinya ɗaya mai shekara 14 ne nake gani, ya ce shekaran ta 14, sai kuma yarinya ɗaya mai shekara 8, sai kuma ko namiji ne, su uku da yaran. Sai ce iya shi wannan ɗan sanda, sai ya ce min iya ƙoƙarin da ya yi, sai ya ce idan ka bar yaran nan za su zama kirista, kuma kai ɗan Nijar ne. Sai ya nemi 50,000 shi wannan ɗan sanda, sai ya ba mu, aka ƙwato yaran, aka zo za gobe za a tura su su tafi Nijar gaba ɗaya. Ba ka ana barin su a nan za su ko ana barin su a hannun ƴan uwan matar. Kaga daga cikin illar auren kirista kenan. Shi yasa idan mutum ya zo ya ce min zai auri kirista, sai in ce to tukunna barin tambaye ka, yaya zurfin karatun addinin ka yake? Kai ka gama ma fahimtar addinin ma tukunna? Abu na biyu, ka fara tunanin idan ka mutu ya makoma yayanka yake? Wanda ni nan na san mutumin da ya auri kirista ne, ba ma auren kirista ya ba, ƴan uwan shi ne kawai kiristoci. Ya faɗi ya mutu, aka kwashi yaran nan aka kai wa ƴan uwan shi su riƙe, duk yaran suka zama kiristoci. Yanzu haka nake maka magana, duk kiristoci ne. Ina tabbatar maka da wannan magana. Ga ƴan uwansa na wanda suke uba dai duk musulmai ne. Kai za ka sani, ga Bello nan mai sunan shi, duk yayyen nan nashi duk kiristoci ne wanda suke na ɓangaren can. Ka tuna ai. A'a, to kaga irin wayannan abubuwan duk shi ke faruwa. Za ka auri kirista ku je ku haihu da ita, ko kuma ka auri sabuwar musuluntan da bata fahimci addini ba, ka mutu da koma ruwa da yayanka. Sai ka karantar da ita addini, dan koda kayan ka mutu ba za ta bar addinin ba. Sai a waye gari ka auri wanda ta musulunta kuma ita ma da nata matsala. Sai a zo ku haifi yara biyu uku, shikenan kuma kayan ka mutu kuma sai a je a tallata mata abin duniya, sai ta koma addinin kiristanci da 'ya'yan nata gaba ɗaya. Kaga ina amfani irin wannan abubuwa? Dole sai an dinga lura fa. Hakan za ka auri kirista ka za ka yi dogon nazari. Na je zan sayi wani abu a wani shago, sai na ga wata yarinya matashiya haka, ga ta mai hankali, sai na ga na yaba da hankalinta. Sai na ji in na magana sai ji ta ce masha Allah. Na ce ke ba kirista ba ne? Ta ce eh, ni kirista ne, but amma da ni musulma ce. Ta ce kamar ya kenan, ya aka yi kika zama kirista bayan da ake musulma? Ta ce saboda babana musulmi ne, da ya auri mamana sai ta mai da shi kirista. Kaji wannan shi ake cewa ɗan kwali ya ja hula. Wallahi na gaya maka, yarinya mai hankali da natsuwa. Ta ce kai, amma wannan lamari naki dai akwai ban takaici a cikin su. Eh, ta ce wallahi, ta ce ai duk abin da ya faru kenan, maman su ita ce kirista, shi kuma ya ga maman su ko ya zo ya aure ta, ita kuma kawai ya ga maka kawai ta dinga diban shi suna zuwa church. Kawai sai duba ya ga, kaga jahilin musulmi, kaga irin da ya zo irin wajen mu sai mu ce mishi ya ka fahimci addini. In muka fahimci mutum ne mai wasa ma da addini, sai mu ce a wallahi in ka tafi ruwa zaka koma, wallahi zaka koma kirista, zaka irin ka ba za mu baka fatawa ka auri kirista ba. Zaka malamai su dinga gyara fatawarsu. Duk da Allah ya ce ya halatta a aure su, amma fa a duba waye zai auren. Ko kuma yanzu abin da kyau? Eh? Eh, ya laura. Ka gane? Shi ne ka gani, ni ya zo zai magana ba zai yi sha. To saboda haka wannan shine.
Da Allah dole mu ringa faɗakar da irin wayannan. Da akwai wanda ya kira ne ya ce, to malam, zan auri Kirista ne. Haramun ne? Nace ba haramun ba ne, amma ka gaya min label naka a karatun addini tukunna. Saboda mu fahimci in ka tafi ba za a janye mana kai ba. Na kuma mai jawabi na ce, to kaga kaza zai iya faruwa bayan ka aure ta. Kaza kaza. To Allah na tuba jama'a. Wai duk wayannan matan da muke da su a cikin musulunci kamammu da hijabi, kai ko Allah na tuba, kai ko irin jarabawa da ya same ka kenan. Eh, mafi yawanci illar da aka mana kenan hatta a 'yan siyasa mu. Yanzu ba ga shugaban kasan mu ba. Haka shugaban kasan ku nan ai misali ne. Me ya lalata shi in ba matar shi ba? Haka ne mana. Me ya lalata shi in ba matar shi ba? Saboda kaga ba addini ya fahimta sosai ba, kuma sai ya je aure Kirista. Yanzu ga yanan dai wasu ma suna shakkan musuluncin nashi. Eh, kaga dai irin illan nan dai da ake mana dai a ƙasar nan saboda matar shi. Mu ba ita muka zaba ba, amma ita da juya shi. Ba ita muka zaba ba, ba ita aka zaba ba, amma ita ke bush controlling ɗinsa. Eh, ka gani? Da Allah ba mana illa ba. Eh, ai ba za ka gane an mana illa ba sai ran da suka bar mulki mala. Idan aka fara zakuro maka abubuwan da suka yi wa addini da irin cutar da su wanda suka yi wa addini, wallahi sai ka yi kuka. Eh, ko ba haka ba? Ba matar shi ba ne ta da ita aka je aka gayyato Trump Najeriya. Ko wannan a mafita ɗin da kaga an zo an sa shi hukumar zaɓe an ki cire shi. Ai da hannunta a ciki. Duk wani naɗe-naɗe da kaga ana yi a naɗa Kirista a mukaman da ya kamata ya ɗauko ƴan uwan shi musulmi na Yarbawa ya saka su, wala duk mata shi ne. Wannan dai mata da kake ganin ta. Duk ita ce, kuma ga ta extremist Kirista ce. Mai tsananin gaba da addinin musulunci da kake ganin ta. Pastor ce. Kai ko kaga musulmi irin wannan da bai fahimci addini bai aure pastor. A'a. To Allah sa ma bata sa shi yana raba kafa ba. Allah sa bata sa shi ya ringa raba kafa ba. Eh? Baka lura ba? Ai kaga, to kaga illan da aka mana ko? Illan da aka mana kenan. Ka kalli sarkin Jordan. Matar shi Kirista ce. Jordan ɗin nan fa ƙasa ce ta Larabawa. Yanzu wannan sarkin Jordan bai iya yin abin da zai iya saba wa Amerika saboda me? Matar shi tana daga cikin masu ba da gudunmawa a mulkinsa wajen juya shi. Da Isra'ilawa sai aka ba abin da sarkin Jordan zai iya, matar shi Kirista ce. Illar da ake mana kenan. To ka gani? Da su ake cutar da addini. To zo da haka kar ka yadda ka yaudaru. In dai baka janye ta ba, to kar ka yadda ta janye ka. To maganin kuma kar a yi ka ta fara. In za a yi aure ta musulunta, amma ban ga dalilin da zai sa ni in auri Kirista ba kuma a ce bata musulunta ba. A gaskiya sai dai ba ƙaramin rashin rabo ba ne zai sa haka. Amma dai ni na san yadda zan yi ta musulunta. In dai akwai.